Na ji Adamu ya hito ya yi magana akan cewa zuwan da suka yi an ba su kuɗi sai fa miliyan 180. Ni dai ni ake ɗauka kuɗin nan a ba in ba Rarara. Amma wallahi tallahi babu wanda ya ɗauki kuɗi sama ga miliyan 10 ya bani in ba Rarara. Kai, ina iya cewa tun daga 2016 2016 har zuwa 2021 2021, wallahi Rarara bai samu kuɗin da suka kai miliyan 30 ba. In ma sun kai, ba su wuce ba. Amma na san da Rarara ya kashe kuɗi cikin aljihun shi sun kai miliyan 50 saifa. Sunana Alhaji Nura Shehu Maraɗi, ni ɗan kasuwa ne garin Maraɗi, Jamhuriyar Nijar. Zan faɗi abin da na sani ne tsakanina da Allah. To, akwai ɗan uwa Adam Zango ya fito ya yi magana dangane da abin da ya shahe ni. Duk zuwan da suka yi, ni ne sala ta zuwan su, kuma idan sun zo ni ne tsani, ni ne tsakiya tsakaninsu da gwamnati. Saboda haka na ji Adamu ya hito ya yi magana akan cewa zuwan da suka yi an ba su kuɗi sai fa miliyan 180. Ni dai ni ake ɗauka kuɗin nan a ba in ba Rarara. Amma wallahi tallahi babu wanda ya ɗauki kuɗi sama ga miliyan 10 ya bani in ba Rarara. Kai, ina iya cewa tun daga 2016 2016 har zuwa 2021 2021, wallahi Rarara bai samu kuɗin da suka kai miliyan 30 ba. In ma sun kai, ba su wuce ba. Amma na san da Rarara ya kashe kuɗi cikin aljihun shi sun kai miliyan 50 saifa. Dalilin da yasa na ce haka, Rarara in zai zo, zai zo da fiye da mutum 150 zuwa 200 da motoci da yawa, wanda in Rarara ya gama abubuwan da yake ya tashi, ni ne ake ɗauka abin da zan bashi in bashi. Wallahi hakunya nake ji abin da ake bani in ɗauka in ba Rarara, saboda na san abin da ake bani. Wallahi kuɗin da yake kashewa otal ma sun yi ƙarfin wannan, tunda in ya zo baya jira sai an nemo mishi otal. Tun ka da ya zo yake cewa ina ne otal, shi ya je ya kai kashi ya biya mu kashi otal. Saboda haka Adamu, waɗanda suka gaya maka suka ce an ba da kuɗi sai fa miliyan 180, wallahi ba su gaya maka gaskiya ba. Kuma ni baka tambaye ni ba balle in gaya ma. Ni haɗa ma nake yi mararara, ina ce mashi ya yi haƙuri ya daina zuwa da mutanen nan da yawa. Har yake ce ma, "Nura, ka yi haƙuri, ni dalilin da yasa nake zuwa Nijar ba dan kuɗi nake zuwa Nijar ba, dan kishi nake zuwa Nijar, saboda abokan sana'ata yan Kannywood suna gaya min irin ɗawainiyar da kuke yi da su. Saboda haka mu ba magana kuɗi ba ne, in dan kuɗi ne ni ba ni zuwa Nijar." Na ce to mun gode, Allah ya saka da alheri. Bangaren abin da ya shahi kuɗin da ake cewa an bada wannan, wallahi Adamu ba gaskiya bane ba. Na so in kira ka ma mu yi magana da kai, to kuma sai na ga kiraye kirayen da mutane ke mani, wasu har suna zargi na cewa an bani kuɗi in ba Rarara miliyan 180, ai ni ma na samu kamar miliyan 50 kaza kaza da sauransu. Wannan ba haka bane, ba gaskiya bane. Saboda haka wallahi duk wanda ya gaya maka ya ce ma an ɗauki kuɗi an bada sai fa miliyan 180, wallahi ya yi ƙarya. Wannan ba gaskiya bane ba. Rarara abin da ya samu duka zuwan shi Nijar gabaki ɗaya, tun mulkin shugaba Muhammadu Isu har zuwa wannan mulkin na shugaba Bazoum, wallahi Rarara bai samu miliyan 30 ba, ba su wuce ba. Wannan shine dalilin da yasa na ce bari in hito in yi bayani.
Zan yi amfani da wannan dama wajen yin maganganu guda biyu game da Adamu Zango. Na farko, zan yi magana a kaina da kuma masoyana da al'umma baki ɗaya, musamman sarakuna na gargajiya da kuma manya-manyan mutane wanda muke da alaƙa da su, wanda suka kira ni suka yi min maganganu akan wannan abu. Amma dai mutane ba su fahimta ba, shi yasa nake ba da haƙuri domin na yi wani bayani a taƙaice. Ni fa da na ce na yi wa Adamu Zango uzuri, eh, na masa uzurin. Kuma uzurin da na yi wa Adamu Zango, duk wani mai ganin ban yi daidai ba, ina tabbatar da cewa shi ba zai iya masa wannan uzurin ba. Maganar nan da ya guda biyu ce, magana ce ta Nijar ta dawo kuma kaina. A ƙoƙarin na yi wa Adamu bayani cewa abin da kake faɗar an bada a Nijar, Adamu, baka da hujja. Labari aka baka, ka bincika ka gano gaskiyar tukunna kai faɗa akai. Wallahi, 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 billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zan masa ƙarya ba. Kuma Allah zai tashe ni a gaban Allah zan maimaita abin da Adamu ya faɗa min. A ƙoƙarin na masa bayani ya fahimta, Adamu ya ce iya neman rayuwata. Kalmar da ya tura mini a WhatsApp cewa duk inda na ganka, ko ni.
Ko kai, ma'ana zai yi ajali na kenan. Kuma ni na san da masoyansa da masu ƙaunarsa da wanda ma ba sa ƙaunarsa, ba wanda za a faɗa wannan kalmar ya ce na yi uzuri. Wannan kalmar ya faɗa min ga WhatsApp. Wannan WhatsApp ɗin Adamu ne. Ya turo min maganganu na cin mutunci da kuma barazana a rayuwata, amma ya goge. Na san wanda suka fi shi suka ba shi shawara ya goge. Abin da nake so mutane su fahimta, Nijar da ni aka je karo na farko, karo na biyu da ni aka je. Wanda kowa ya gama lokacin da muka je gurin shugaban ƙasa Bazoum. Abin da zan faɗa, wallahi ina da shaidu yanzu haka a duniya. Akwai Rikadawa Baba Ɗan Audu. Ba zan sa sauran mutanen ofis ɗin Rara ba, amma Rikadawa Baba Ɗan Audu da kai muka je. Naira miliyan 10 aka bayar. Naira miliyan 10 aka bayar. Kafin mu ga Bazoum mun yi sati ɗaya a Nijar. Wallahi, billahi, la ilaha illa huwa, mun kashe kuɗi ya fi naira miliyan 5 kafin mu ga Bazoum. Hotel ɗin da muke kwana, abincin da muke ci, duk wani mai zuwa ya mai ya san Radisson, ƙaramin ɗakin su ma ya fi 200,000. Da muka je miliyan 10 aka bayar. Allah da wannan abin ya taso, akwai Alhaji Nura Shehu Maraɗi. Duk wani ɗan fim ya san Alhaji Nura Shehu Maraɗi, musamman in kana zuwa harkar da take haɗa ka da gwamnatin Nijar. Na tuntuɓe shi na ce Rara ɗan adam ne kuma zai iya yin kuskure, muna tare da shi, in ya yi kuskure za mu faɗa masa gaskiya domin ya gyara. Maganar da Adamu ya faɗa, ni wacce na sani miliyan 10 ce. Kai kuma tun da aka fara harkar Muhammadu Isu da harkar Bazoum, kai kake karɓo kuɗi, na samu sahihin labari kake kawo Rara. Tsakaninka da Allah nawa aka bayar? Ya rantse min da Allah cewa tun da yake karɓo kuɗi na siyasa a Nijar ya ba wa Rara, bai ba shi abin da ya haura naira miliyan 30 ba. Domin shi har kunya yake ji ma iya cewa Rara ya daina zuwa da mutane da yawa. Domin an zo ana hiraran shi yake kama hotel yake komai. Saboda haka Adamu, wannan maganar nake so na maka bayani. Amma a ƙoƙarin na ma bayani ka fahimta, ka ce kana neman rayuwata, yanzu haka duk inda ka ganni za ka yi ajali na. Abin da ka gaya min kenan a WhatsApp gashi nan. To masoyan Adamu, sai ku mun alƙalanci. A wannan kalmar da ya ce iya neman rayuwata, daga ƙoƙarin masa bayani na ce masa na masa uzuri akan hakan. Idan kai ya faɗa wa za ka masa wannan uzurin? Allah Adamu, duk mutanen da kake tare da su tun da ka taso har yau, duk wanda kai faɗa da su, duk wanda kai faɗa da su, ba sai na kama sunansu ba, an san su. Haɗa ka ake da su a gaya maka magana ka hau ka zauna, kamar yadda aka baka labarin an ba da miliyan 200 a Nijar ka hau ka zauna. Wannan shine saƙona, kuma ƴan uwana da duk wanda ya san ni, na tura mai voice ɗin da ka tura min domin ya ajiye. Idan aka ganni an kashe ni ko an illata ni a rayuwata, kai ka taɓa min wannan ikirarin, ka ce duk inda ka ganni za ka yi ajali na, kana nema na. Kuma ni na ce na ma uzuri, amma mutane ba su san uzurin da na ma.